Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Wace Ce Ni Sanadin Kukana, wallafar Fauziya Taso Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Littafi ne wanda ya haɗa zazzafar soyayya, jarabawar rayuwa, maraici, ban tausayi tare da karamci. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Colonel Marwan yake ƙoƙarin roƙon Marwa akan ta taimaka masa, ba zai iya haƙuri ba. Za ta shiga hakkinsa, inda ita kuma ta ɗauki ɗiyarta tana ƙoƙarin tafiya. Za mu ci gaba ne, kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Janye ƙafarta ta yi ta shiga ɗaki, ya bi ta da sauri, amma kamin ya je ta rufe da key ɗin ya samu matsala, sai ta sa sakata tana jin shi ya daki ƙofar da ƙarfi kamar zai ɓalle ta, amma bata buɗe ba. Zama ta saman gadon ta rungume Okti, yarinyar kamar ta da ubanta har ta yi yawa, hawaye na bin kunce ta ce, "Allah ka sani ina son mijina, amma idan na gan shi mugayen kalamansa na zargi gare ni su ne suke sa ni jin tsanarsa. Allah ka wanke min dattin da ke zuciyata, samu damar yi masa biyayya." Haka ta zauna a gurin, ko motsawa bata yi, tana kuka mai cin zuciya. Shi kuma yana ta buga ƙofar yana roƙonta ta buɗe masa, zai mutu, amma ta ƙi, dole ya haƙura ya fice. Ta sauke numfashi tare da miƙewa ta shiga bathroom ta yi wanka, ta dawo ta kwanta. Yunwa take ji amma tsoron fita take ji. Ta san idan ba wani ikon Allah ba yana falon ya kasa ya tsare. Hakanan ta kwanta, cikinta sai kiran Ciroma yake yi. Can bayan awa 2 ta ji ana buga ƙofar, ta miƙe a hankali ta ce, "Waye?" Muryar Ummu ta ji ta ce, "Ni ce Bintun, ashe mijinki ya shigo ƙasar." Limshe idonta ta yi tare da can buɗe mata ƙofar, ta shigo da wata leda a hannunta, ta mayar da ƙofar ta rufe. Ta janyo ta jikinta ta ce, "Ki saki ranki kin ji, komai da kika ga yana faruwa da ke nufi ne na Allah. Wata rana sai labari. Granny ta faɗa min komai da ya faru tsakaninki da mijinki. Ki kwantar da hankalinki, ki cire komai a ranki, ki yi masa biyayya, kin ji?" Daga ɗaga mata kai ta yi cike da kunya, ta yi kissing kuncinta ta ce, "Yauwa 'yar albarka, mu je na gwada miki wani abu." Shiga suka yi suka zauna, ta fito da kayan ta fara nuna mata. Wasu rantsatsun kayan mata ne masu tsada da kyau na gasken gaske irin nasu na Larabawa. Ta rinka nuna mata yadda za ta yi amfani da su. Wasu ma sai da ta gwada mata yadda za ta sha ko ta yi abin da za ta yi da su, sannan ta kuma cewa da ita, "Duk yadda za ki yi ki yi ki ga bai kusance ki ba har zuwa lokacin da za ki gama amfani da su, don wannan jarababben mijin naki sai ku yauwa zan sa yanda zan yi na kaɗa shi Naija yanda za mu gama shirinmu cikin sauƙi." Haka suka ci gaba da tattaunawa har zuwa wani lokaci. Ummu tana bata maganin da yake wasunsu masu daɗi ne tana sha ko tana ci, ita ma tana taya ta, har zuwa wani lokaci mai tsayi sannan suka ji ana taɓa ƙofar. Ummu ta buɗe, ya sunkuya ya gaishe ta. Fuskar nan tasa ta sojan gaske, ya ce, "Zan wuce." Iya abin da ya faɗa kenan. Ya shiga ɗakin ya ɗauki Ukti da ke kwance tana ta wasa da ƙafafunta, ya yi kissing nata. Mu'azzam da ke zaune ya taso shi ma ya riƙe ƙafarsa yana gwarancinsa. Ɗaukar sa yayi yana murmushi ya ce, "Ku kun dawo nan ko babana, kun manta da ni ma ina da haƙƙi a kanku. Abin da kuka ga dama shi kuke yi ko? Babu komai, ba zan ƙara ce muku komai ba, ku yi duk abin da kuke so, amma dai na sani ina da haƙƙi kuma Allah yana ji yana gani." Yana faɗin haka ya ajiye yaron ya ce, "Ka kula min da kanka da ƙanwarka, kaji?" Kuɗi ya zaro masu yawa ya ɗora mata a cinyarta, ya sunkuya ya yi kissing goshinta ya ɗago, kawai sai ta ji saukar ruwa a hannunta. Ɗago da sauri suka haɗa ido, ya yi saurin juyawa ya fice. Dukansu suka bi shi da kallo, jikinta na matuƙar sanyaye, kawai sai ta tsinci kanta da jin tausayin shi. Kalamansa sun yi mugun kashe mata jiki, ita kanta Ummu jikinta ya mutu sosai. Share ƙwalla ta a idonta ta koma ta kwanta. Ita kam Ummu ta ɗauki Ukti ta kama hannun Mu'azzam ta fice zuwa ɗakinta. Haka Zara ta zauna cikin tunani da zulumi har zuwa lokacin Magrib ta yi. Ta yi isha'i sannan ta fito da ta shiga kicin ta zuba abinci da fresh milk, ta dawo ta zauna ta ɗan tsakura kaɗan saboda zuciyarta tana gurin Colonel Marwan. Bayan ta gama ta yi brush ta koma ta kwanta. Tana ta juyi har dare ya yi nisa sannan bacci ya fara ɗaukar ta cike da tunanin mijinta. Cikin bacci ta ji wayarta tana neman ɗauki, ta janyo ta ta ga number, sai ta yi ajiyar zuciya, gabanta na faɗuwa karo Biyu ɗaya gaya mata maganar da ta girgiza duniyarta ya dawo mata, kawai sai ta ji tsoron ɗaga wayar. Tana katsewa ya sake kira, ta ɗaga cike da tsoro ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya ya ce, "Kin san na sauka amma baki iya kira na kin tambaye ni ya hanya ba saboda ban isa ba kuma ba ni na bana a gabanki." Cije leɓenta ta ce, "Ka yi haƙuri, ban san cewa ka sauka ba." Katse ta da cewa, "Ko kin sani ba za ki kira ni ba? Da na je Gabon wata na guda a can amma baki taɓa kira na ba. Idan na kira ki ba za ki ɗaga ba everlasting. Ina yi miki uzuri saboda ke yarinya ce ƙarama. Na san haka, sannan na san na yi miki abin da ya kamata ki yi fiye ma da haka, amma ni ma ya kamata ki yi min uzuri, ki gane cewa komi da ya faru tsakanina da ke ba yin kaina ba ne. Wallahi Zara, babu abin da zai sa ne miki abin da na yi miki kuma a cikin hayyacina. To sama a ce ina sane ɗin na yi miki, to me zai hana ki bar ni da Allah, ki bani dama ta ƙarshe ki gani ko zan gyara halina ko kuma zan ƙara yi miki abin da na yi a baya. Zara, bani da lafiya, ina buƙatar taimakon ki. Wallahi nan gaba kaɗan feel zai kashe ni. Ina cikin wani hali everlasting." Ajiyar zuciya ta ta gyara kwanciyarta, ya ce, "Baki ce min komai ba baby, ki yi min wani abu da zan samu sauƙi. Kin san ni, kin san waye ni bloody. Ina tsananin buƙatar kasancewa da ke. Please ki rage min zafi, kin ji?" Rintsa idonta ta ce, "Ni ban san me zan yi maka ba." Murmushi ya ce, "Lalle yarinyar nan, wato baki sani me zaki yi min ba. To tashi ki kulle ƙofar ki, ki cire komi na jikinki, ki kunna haske, zan kira ki video chat, zaki ga abin da zaki min." Sake rintsa idonta ta ce, "Kai tabɗi, ni dai ba zan iya ba." "Shit," ya ce mata, sannan ya ce, "Ina baki umarni kina ce min ba za ki iya ba, ko saboda ni sa'anki ne?" Ƙasa ta yi da kanta, ya kuma cewa, "Na baki minti 3 ki yi abin da na ce ki yi." Kashe wayar yayi, ta miƙe tsaye ta zara rigar baccin jikinta ya rage daga ita sai underskirt, ta ja shi zuwa ƙirjinta ta koma ta kwanta. Minti 3 na cika kuwa ya doka mata kira. Ta rinka kallon wayar kafin ta yi picking. Ta gan shi kwance saman gado ya yi daidai da Bluetooth a kunnensa. Murmushi ya ce, "Cire wannan abin da kika rufe min dukiyata da ita." A matuƙar kunya ta janye skirt ɗin, ya ja wata ajiyar zuciya ya ce, "Wow baby, ba ni in sha, samin a bakina zan sha boobs." Haska masa su ta yi sosai, ya limshe ido yana lasar lips ya ce, "Daɗi baby, kin ga babyn ki tunda na baro Lebanon ta ƙi yin bacci." Haka dai suka ci gaba da duk wani abin da za su ji kuma yana murmushi ya ce, "Ko dai kina jin kunyar mijinki?" Dariya ta yi ta ce, "Bye bye." Ta kashe wayar ta ajiye wayar a lokacin. Washe gari da safe shine ya tashe ta da wayarsa, ta ɗaga suka gaisa, ya tambaye ta lafiyar yara, ta bashi amsa. Sannan ya sake cewa da ita, "Yaushe zaki da?" Ajiyar zuciya ta ce, "Ni fa ba zan dawo ba." "What?" ya tambaye ta. Ta limshe idonta ta ce, "Allah ni ba zan dawo ba." Kashe wayar yayi kit, ta taɓe baki ta ce, "Ka ji da shi, wai ciwon ajali a ɗan yatsa." Ta miƙe ta shiga ta yi wanka, ta dawo ta yi sallah saboda makarar da ta yi, ta yi azkar ɗinta, ta miƙe ta fito ta shiga kicin. Ta fara shirya musu breakfast, ta gama tsaf ta koma ɗakinta ta kwanta ta ci gaba da baccinta. Bata tashi ba sai 12. Ta sake watsa ruwa ta fito, Abuha ta gani da Abu, ta zauna suka gaisa, ta miƙe ta ƙarasa dining ta haɗa abin karyawa. Ta dawo ta zauna tana ci suna hira. A nan Abuha yake tambayar ta yaushe za ta koma gidanta. Ta ɗago ta kalli Ummu, ta ƙifta mata ido, ta yi ƙasa da kanta. Abu ya ce, "Baki ce komai ba Zara?" Sake yin ƙasa ta da kanta ta ce, "Ni ba zan koma ba." Ɗagowa suka yi da sauri amma banda Ummu da take ta yi wa Ukti wasa. Abuha ya kalle ta ya ce, "Me yasa ba za ki koma ba?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya miƙe ya ce, "Okay, nan da sati ɗaya muka yi da Marwan zai zo ku tafi. Idan kina so ki nuna min ba ni na raine ki ba, saboda haka ban isa da ke ba, ki ƙi zuwa, sakarya kawai wadda bata san kanta ba. Idan kika ƙi ɗan uwanki Marwan, uban wa kike da shi da zaki rayu da shi bayan shi?" Yana faɗin haka ya fice daga gidan. Abu ne ya dafa ta ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji, insha Allahu abin da ya faru a baya ba zai sake faruwa ba." Miƙewa ta ta koma ɗaki. Ummu ta miƙe ta bi bayanta ta ce, "Dama na san haka za ta faru, amma ki yi haƙuri, za mu yi maganin shi. Ba za ki koma ba ba tare da za mu tafi da ke sai mun gama abin da muke yi yanzu. Lamarin kishiyarki yana bani tsoro, amma idan za ta yi hankali ya kamata ta yi, saboda duniyar dai ba matabbata ba ce, ballewa ita da lafiyar ma ba isar ta yi ba." Ummu ta rinƙa rarrashinta, wanda a zahiri ne take nuna bata so, amma a baɗini farin ciki take ji sosai. Allah ya sani biyayya kawai ta yi ga Ummu, ita ma tana son kasancewa da mijinta, ta yarda da shi da duk abin da yake faɗa mata.
Kuma ta san ya gwaru sosai, musamman da yake faɗa mata matarsa ba ta da lafiya, duk wata mu'amala da ta aure yanzu ba su yin ta, rabon da wani abu ya shiga tsakaninsu tun kamin ta tafi Rasha. Sosai ta tausaya masa saboda sanin rashin haƙurinsa akan wannan abin, amma yana maganar shekara guda rabon da ya yi shi, dole ya shiga wani hali. Sosai da dagewa amfani da abubuwan da Ummu take bata, har ma da wanda Granny take haɗa mata irin nasu na tsofaffi. Aiko tana ganin aikin abin, saboda ita kaɗai za ta ji tana tsiyaya, musamman fresh milk ɗin da Granny take blending na dabino, ajuwa da kanumfari da pure honey, kullum take bata tana sha safe da rana da dare. Aikuwa tana ganin tana tsiyaya, musamman fresh milk ɗin da take sha. Bani wani lokacin kwana take yi bata yi bacci ba saboda mintsinanta da Virginia ɗinta yake yi yana son a sosa shi. Gashi ta ɗauki wani salo na iskancin na wahalar da zuciyar bawan Allah, idan zai kira ta sau 100 a rana ba za ta ɗaga ba sai sau ɗaya a rana, shi ma ɗin gaisuwa ce kawai. Idan ya ce mata ta tsaya za su yi magana, sai ta ce masa aiki take yi, dole ya ƙyale ta. A haka har ta cinye sati. A ranar da satin ya cika kuwa ya zo ranar kuma ta kama kwananta 40 cif cif da haihuwa. Ta yi kwalliyarta cikin doguwar riga, ta yi masifar kyau, tana zaune a ɗakinta tana feeding ɗin Ukti, ya shigo sanye da kakinsa na soja. Gabanta ya faɗi sosai saboda bata taɓa ganinsa cikin kaki ba sai yau. Ta ga yayi mata wani kwarjini, ta zuba masa ido. Murmushi ya ce, "Mace mai gudun mijinta, ya da kallo haka?" Kawar da kai ta yi ta sauke numfashi lokacin da ya zauna kusa da ita, jikinsa na gugar nata, ya sanya hannunsa ya saƙalo ƙugunta, ya ɗora haɓarsa a kan ta ya ce, "Kina yi min yanda kike so yarinyar nan, kin same ni a hannunki, babu komi, ki yanda kike so, ni ma akwai lokaci na." Danne boobs ɗinta ya yi ya zare shi a bakin yarinyar ya sa a nasa ya zuƙo da ƙarfi. Ta cije leɓenta ta ture shi da sauri ta ce, "Ni wai meye haka ne? Bana son Allah, bana so." Numfashi ya ja ya ce, "Biyu kenan, kuma ba shi ne zaki biya ni very soon." Riƙo hannunta ya ce, "Tashi ki raka ni na je na siyo kayan da zan sa, ban taho da komi ba daga Maiduguri na yo nan." Noƙe kafaɗa ta yi, ya sake matse hannunta ya ce, "Wallahi bana son musu, kin san idan wani abu na yi niyyar yi a nan ma babu wanda zai hana ni ko? Saboda haka kada ki ji jawo kanki matsala, ki tashi mu je mu dawo, jibi nake son mu juya." Share shi tai saboda ita shi ɗin ma gaba ɗaya Allah ya sani tsoronsa take. Ganin dai da gaske take ba za ta tashi ba ya sa shi tsuke fuska ya ce, "Ina mamaki yadda aka yi kika raina na haka, duk yanda na so da mu gyara tsakaninmu, baraka ta daina shiga, kinki bani haɗin kai. Zara, bana son gidanmu ya zama dandalin matsala, ki bani haɗin kai mu gina rayuwa mai tsafta, kin ji?" Yanda ya maraice mata murya ne ya sa ta miƙewa a kasalance ta ɗauki mayafin doguwar rigarta suka fita, yana saɓe da Ukti a kafaɗarsa. Gurin direba ya je ya karɓi key ɗin mota, ya dawo ya buɗe mata ta shiga, shi ma ya shiga ya ja suka tafi. Tunda suka taho ya riƙe hannunta a cikin nasa yana tuƙi yana wasa da hannunta har suka isa wani shopping mall suka fita. Ta taya shi zaɓen kayan, shi kuma ya nufi wani ɓangare da Ukti a hannunsa. Sun jima sannan suka dawo, ta miƙe ta rinƙa nuna masa kayan da ta zaɓa masa. Ya yi murmushi ya ce, "Sun yi kyau Everlasting, Allah ya miki albarka." Murmushi ta suka je gurin biyan kuɗin, ya biya suka fita ya nufi wani gurin daban. Sun yi tafiya mai ɗan nisa sannan ta ga ya shiga wani gida ya yi parking, ya ce mata, "Fito mu je." Bata yi masa musu ba, ta fito suka shiga cikin gidan. Ƙofofin dukka a buɗe suke, shi yasa bata kawo komi ba. Suna shiga ya mayar da ƙofar ya rufe ya zara key ɗin. Ya haura saman da Ukti a hannunsa da ta yi bacci tun ɗazu. Bai jima ba ya sauko daga shi sai boxers, gabanta ya faɗi sosai, ta yi saurin kawar da kai. Ya yi murmushi ya matsa kusa da ita ya riƙo ƙugunta ta baya ya kwanto da kansa a kafaɗar ta ya sauke numfashi ya ce, "Yau ina cikin farin ciki, zan kwana da mata." Ɗagowa ta ta kalle shi, ya ɗaga mata gira ya ce, "Haka ne Zara, ba za ki san cewa na yi missing naki long time ba sai na sa ki a kwana na fara baki wuta tukunna." Kawar da kai ta yi cike da fargaba ta ce, "Ban ce da Ummu zan fito ba, don Allah ka yi haƙuri ka mayar da ni gida." Ya mutsa fuska ya yi ya ce, "Wannan ke ce ta shafa, ni kam dai ya ja ba zan kwana da wannan nauyin a marata ba." Yana faɗin haka ya sun kuce ta tana zullo tana miƙewa, amma sai da ya dangana da ita da saman ya zaunar da ita gefen gadon. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Me zaki bani yau?" Ɗauke kanta ta ce, "Ni dai Da ka taimake ni ka mayar da ni gida, da zan ji daɗi, Colonel. Hannunsa ya kai ya kashe switch ɗin ɗakin ya ce, "Wasa kike yarinya, na rantse miki da Allah ya tare za mu kwana. Haba dan Allah, ke ko tausayi na baki ci, shekara guda kamar wani dutse." Bata ce masa komai ba saboda ta lura yau ko da me za ta haɗa shi ba zai saurare ta ba. Janyo ta ya jikinsa ya fara shafa jikinta, suka sauke ajiyar zuciya tare da ya gyara mata kwanciya sosai. Ya balle botir ɗin rigarta ya zare ta a hankali, ya kwanto jikinta, ya kama boobs ɗinta yana murza nipples ɗinta a hankali. Sakon shi yana fara ratsa ta, ta sake masa jiki sosai, suka fara farantawa juna. Duk yanda ta kai da feel ɗinta, Marwan ya fita. Yanda ya rikice mata, ya haukace mata, yake narkewa a jikinta kamar zai raba ta biyu, abin ba ƙaramin daɗi yake yi mata ba. Sun jima suna wasannin motsa juna kamin daga bisani suka shiga duniyar ƙarshe. Da dabara ya rinka shigarta saboda ta yi bala'in tsukewa. Wani garɗi da santsi yana ɗibansa, yana sakin wani nishi mai rikita zuciya. Ita kam zafi take ji, amma yanda ta ga ya susuce, ta san ko me za ta ce masa ba zai saurare ta ba. Dole ta ja bakinta ta yi shiru, ta rinka taimaka masa yana ɗibanta da wani rikitaccen salo. Ai kuwa ranar ta ga ta kanta, ta yi da na sanin biyo shi ta fi a ƙirga. Tun tana daurewa har sai da ta fara kuka, amma gogon bai ma san tana yi ba. Ƙara zungurar ta yake yi, sai da ƙyar ta samu ya yi release, sannan ya daina pumping nata, ya kwanta lif a jikinta yana sauke ajiyar zuciya ta daɗi, ita kuma tana sauke ta wuya. So ganin ta jigata ne yasa kawai ya saurara mata. Ta zame jikinta da ƙyar ta shiga bathroom tana kuka, ta haɗa ruwa a bathtub ta shiga ta zauna, tana jin zafi da wani ciwon jiki. Hakanan ta daure ta rinka gasa jikinta har ta samu ta ɗan samu ƙwari. Ta fito su Colonel an mayar da mugun yawo har an yi bacci. Ta lallaɓa ta shafa mai, ta haura gadon can gefensa ta kwanta. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta, ita ma ta ji ya matso ya shige jikinta, da haka suka yi bacci kasancewar dama dare ya fara nisa. Da asuba shine ya tashe su suka yi sallah, ya sauka ƙasa ya ɗauko fresh milk ya kawo mata mai ɗumi. Da farko ƙin sha ta yi, sai hawaye, saboda ta san ta kaɗe har ganyenta, amma yanda ta ga yayi kicin kicin da fuska ya sa ta karɓa ta sha. Ya dake janta suka kwanta, ya tsotse ta tare da warming nata sosai. Ai kuwa ya sha kuka, ya yi aikin lallashi. Ta lafe a jikinsa tana kuka ta ce, "Colonel." Amsawa ya da na'am. Ta ja ajiyar zuciya ta kuma cewa, "Don Allah ka rinka ɗaga min ƙafa Colonel, ba ni da lafiyar da zan iya ɗauke ka. Har yanzu ina jin ciwon gurin da aka yanka ni aka ciro min Sakina, please." Yanda ta yi maganar ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, ya rungume ta sosai ya ce, "Insha Allah zan ke ɗaga miki ƙafa." Ɗaga masa kai ta yi ta sake gyara kwanciyarta a jikinsa yana shafa gashin kanta. Da haka har bacci ya sake ɗauke ta. Ya tashi ya leƙa gadon ɗaya kwantar da Ukuti, ya ga har yanzu baccin take yi. Cikin kwanciyar hankali ya shafa fuskar yarinyar, ya nufi bathroom ya yi wanka, ya dawo ya sa kayansa ya fita gidan su Granny. Ya nufa ya shiga yana ta zuba murmushi, da ka gan shi ka san yau kwanan farin ciki yayi. Ya zauna suka gaisa da Granny. Ma'azam ya taho gurinsa ya ɗauke shi ya rungume shi ya ce, "Son, ina ka shiga ne jiya aka yi babu kai?" Hararsa Ummu ta ce, "Ina ƙanwata?" Shafa kansa yayi ya ce, "Bata ma tashi ba, mamanta kuma ta bata jin daɗi." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Bata jin daɗi?" Ƙasa ya da kansa ya ce, "Kai Ummu, kawai ciwon jiki ne, shi yasa ma na zo na ɗaukar mana breakfast." Numfashi ta sauke ta ce, "Allah ya kyauta, gashi can dama yanzu nake son bawa Shufa ya kai muku." Miƙewa ya kira yarinyar da take musu goge-goge cike da mamakin yadda Ummu bata tuhume shi ba, ya bata umarnin ta ɗauki kayan ta kai masa mota. Ta ɗauka ta fita, ya sa kai zai fice. Ummu ta ce, "Ba ni shi nan, ku je ku ji da wancan ma, ita ma da ka kawo ta nan za ta fi samun kula." Murmushi ya yi ya miƙa mata. Mu'azzam ya yi masa bye ya fice da sauri ya shiga motar ya koma gidan. Har ta tashi ta yi wanka ta yi wa Ukti tana shirya ta, ya shigo ya tsaya yana kallon ta. Ta yi masa kyau sosai, ga wata ƙiba da ta yi mai ɗaukar hankali. Bai san sanda ya ƙarasa ya daki bombom ɗinta ba ya ce, "Yarinyar nan Lebanon ta karɓe ki wallahi, kin yi ƙiba abinki." Limshe idonta ta yi ta buɗe ta ce, "Ina kwana?" Amsa mata ya yi tare da ɗaukar Ukti ya ce, "Ina jin yunwa, jiya duk kin ƙarar da ni, tashi mu je mu ci abinci." Miƙewa ta suka sauko suka baje ta yi.
Baje a falon ya rinƙa bata abincin da kansa, yana janta jikinsa yana shafa cikinta ya ce, "So nake wannan karan ma bugun farko a ce na saka ƙwaina a gurin nan." Ɗagowa ta ta kalle shi da sauri kamar za ta yi magana, sai kuma ta yi ƙasa da kai kanta cike da kunya. Suna gama break ɗin ta koma ta kwanta saboda ciwon da jikinta yake yi mata. Shi kuma ya zauna falo shi da Ukti yana ta yi mata wasa tana ɓangala masa baki. Wayarsa ce ta yi ringing, ya kalle ta ya kawar da kai ta katse. Wani kiran ya sake shigowa ya ɗaga yana ta yi ma ‘yarsa wasa tana ta dariya irin tasu ta jarirai. Yana faɗin, "Mamana, mamana, mamanta, mamana ta fi ta kowa." Ajiyar zuciya Ra'isa ta ce, "Jikina ne ya bani kana Lebanon gurin iyalinka, Colonel, don Allah ka taimake ni ka haɗa ni da matarka, magana ɗaya zami da ita, in ya so daga yau kada ka ƙara haɗa mu, na yarda." Banza ya da ita ya ci gaba da yi wa ‘yarsa wasa kamar wani zautacce yana dariya. Jin dogon lokacin da suka ɗauka ba tare da ya ci mata komai ba sai ma shashancinsa da yake da ‘yarsa ya sa ta cewa, "Na san Ukti tana da matsayi a zuciyarka da ita da uwarta dama ɗan uwanta, saboda darajarsu nake son ka yi min wannan alfarmar, ko da kuwa ita ce za ta zama alfarma ta ƙarshe tsakanina da kai. Kamin katsewar numfashina, Colonel, ko ina so ko bana so ruhina gab yake da katsewa a jikina. Na san tsakanina da kai akwai cutarwa, laifuka na gare ka sun fi gaban na nemi yafiyarka a fatar baki, Marwan." Katse ta yayi da cewa, "Ni fa na faɗa miki, ko ma me kika yi min in dai tsakanina da ke ne na yafe miki, amma ba zan iya haɗa ki da matata ba. Ki bari mun kusa dawowa, idan mun dawo kya zo inda take ki faɗa mata abin da kike so ki faɗa mata." Ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, ba zan yi maka dole ba. Zan yi rubutu a daren nan zan ajiye a ɗakin ka, idan Allah ya sa kun dawo kun tadda ni shikenan, idan kuma ƙaddara bata ƙara ba mu damar haɗuwa ba, ka yafe min kuma ka nema min yafiyar matarka." Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel a cikin shirin nan namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Taso Umar. Kuna jin yadda dai ta kaya tsakanin Colonel Marwan da kuma Baby Zaransa. To fa, ga Hajiya Ra'isa kuma tana ƙoƙarin a haɗa ta da Marwa. Shin yafiya za ta nema ko kuma wani mugun abin ta ƙullo? Ku ci gaba da bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Ga waɗanda ba su taɓa jin littafin Najib ba, ya kamata ku ziyarta Autar Suya YouTube channel ku fara sauraron littafin Najib. Littafi ne wanda labari ne wanda ya haɗa soyayya, ƙiyayya, yaudara da tsantsar munafunci domin jin yadda za ta kaya, kuma ya aje saƙo da yawa da darussuka. Ku kasance tare da mu don jin wadda za ta kaya a ƙasa Najeriya a lokacin da Colonel Marwan zai dawo, ko kuma me zai faru Baby Zara in ta yi magana da Hajiya Ra'isa. Za ku a kullum Autar Suya YouTube channel ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Mun gode domin muna son mu sa ku nishaɗi.